Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A yayin da kamar yadda muka sani dai tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta buɗe fafata wasanni mako na 18 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda ka sani dai ƙungiyar ta wato Liverpool ta doke abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ba tare da ɓata lokaci ba. Amma abin da zai baka mamaki a wannan karawar shine ƙungiyar ta Liverpool bata zira ko ƙwallo guda ba, amma ta samu nasara, inda ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City Fas shine ya zira ƙwallaye biyu a ragarsa, a yayin da ƙungiyar ta Liverpool ta yi nasara da ci 2-1. A wannan kara dai mun gaice ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta fara zira ƙwallo ta hannun ɗan wasan ta Dewsbury Hall cikin minti 4, amma sai dai ɗan wasan baya na ƙungiyar ta wato Leicester City Fas ya warware, yayin da ya ƙara ƙwallo ta biyu wa ƙungiyar ta wato Liverpool a wannan karawa, yayin da aka karkare karawar Liverpool ta samu nasara da ci 2-1. Kuma a wannan kakar karo farko a tarihin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta lashe wasanni huɗu a jere a wannan gasa ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda ka sani dai, kafin hutun wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ƙungiyar ta Liverpool ta fuskanci ƙalubale daban-daban, amma ƙungiyar ta ɗan shawo kan wasu abubuwa, inda ta yi nasarori guda biyu a jere kafin hutun wasannin gasar cin kofin duniya, yayin da bayan dawowar kwamin gacce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, yayin da gashi a ranar Juma'an nan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester City a filin wasa na Anfield a karawan da suka yi a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Liverpool dai a wannan kakar ko shakka babu alamun tambaya sun kasance ne a kan ɓangaren wato tsaron baya na ƙungiyar ta Liverpool, yayin da a nan ne ƙungiyar take fuskantar ƙalubale daban-daban sakamakon cewar jerin 'yan wasan ta irin su Virgil van Dijk duk da haka suna nan a cikin wannan tawaga. Amma ba sai dai ƙungiyar ta Liverpool na ganin kawai kwari ne da 'yan wasan nata suke wato kwarin su ya kare, yayin da ƙarfi da suke da shi gabaki ɗaya da suke amfani da shi wajen taka leda da kuma kuzarin su gabaki ɗaya ya kare. Duba da cewar maganan gaskiya ƙungiyar ta Liverpool ƙungiya ce da ke buƙatar taka leda dangane da wato kwari da kuma nagartar 'yan wasanta da kuma kuzarinsu, yayin da babu wani salo na musamman kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a misali da ƙungiyar ta Liverpool take amfani da shi. Kuma a halin yanzu ƙalubalen take fuskanta kenan. A cikin kakan wasa guda huɗu da suka gabata, ƙungiyar ta Liverpool da cikin kakan wasa guda uku, wanda a duka daga cikin waɗannan kakan wasa guda uku ta samu nasarar kwasan maki har 92 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. An kai mata hari ne inda ake ganin ana da damar zura ƙwallo a cikin ragar ƙungiyar cikin wato wasanni da ta fafata daban-daban, inda ake ganin a wancan lokaci kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, ƙungiyoyi suna da damar zura ƙwallo ne kawai kashi 2 wato ɗigo 8 a ragar ƙungiyar ta Liverpool. Amma a wannan kakar a cikin wasanni tara da suka gabata, ƙungiyar ta Liverpool ta ba da damar zura ƙwallo inda ake ganin ana tsammanin za a zura ƙwallo a ragar ta ƙungiyar ta Liverpool har kashi 5.6 wato ɗigo shida a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Hakan ya ƙara sanya alaman tambaya babba ga ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. Idan ka duba dai zaka ga cewar ƙungiyar ta Liverpool tana ba da damammaki wa abokan karawanta musamman Aston Villa da Leicester City, amma sai dai barin waɗannan damammaki da suke yi ne ke sanyawa a ƙarshe ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasara. Mun ga yacce Aston Villa ta samu damammaki daban-daban ta gagara amfani da su, inda a ƙarshe da ƙyar ɗan wasa Ollie Watkins ya zira ƙwallo. Kuma a wato karawar da suka yi da Leicester City, mun ga yacce ƙungiyar ta Liverpool ta fuskanci ƙalubale ko shakka babu, yayin da ɗan wasa Kelechi Iheanacho tare da wato Harvey Barnes idan da sun yi amfani da damammakin su da fa yanzu wani labari daban muke yi. In dai har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta ci gaba da tafiya a haka, gaskiya akwai ƙalubale a gabanta. Duba da cewar in har ta haɗu da ƙungiyar da ta fita nagarta kuma take da jerin 'yan wasa waɗanda suke wato idan su idan zare, to fa gaskiya ƙungiyar ta Liverpool za ta ɗebi ƙwallaye ko shakka babu. Dan duk inda ta samu wato 'yan wasa masu nagarta waɗanda suka san zare fa sai abin da hali ya gaskiya. Dan wasan ta Darwin Núñez wanda ta ce fano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica yana iya ƙoƙarin sa shi ma dan ganin ya wato tallafa a ƙungiyar ta Liverpool, amma sai dai shi din mahakarsa ba tana cimma ruwa ba ne. Liverpool din dai tana ci gaba da fuskantar ƙalubale ko shakka babu a wannan kakar yayin da take ci gaba da yunkuri don ganin ta shawo kansu, kuma Cody Gakpo kaɗai ba zai iya shawo mata kan waɗannan matsaloli ba, a yayin da take yunkuri don ganin cewar akalla ta samu tikitin fafata gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a ƙungiyar ta Liverpool a wannan kakar.
Kazalika ma da ita ma ƙungiyar ta Leicester City a halin yanzu, duk da cewar babu dan wasan ta wato fitacce James Maddison wanda yake tallafa mata a ɓangaren irin salon da suke amfani da shi musamman a wajen gida. A karawa ɗaya daga ɗaya, wato karawa da suke da ɗaya daga cikin manyan kungiyoyi guda shida a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar da ta Leicester City a wannan kakar babu ƙungiyar da ta kai ta zira ƙwallo a wajen gida, inda ta zira ƙwallaye wato 17, kuma ta kai hare-hare daban-daban a karawa da ƙungiyar ta Liverpool mun gani. Amma sai dai ba ta da 'yan wasa masu nagarta waɗanda za su iya saka waɗannan damammaki da ta samu a raga. Za mu jira mu ga ƙungiyar ta Leicester City ita ɗin ma wannan kakar inda za ta ƙare, bayan ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi na ganin cewar lokaci yayi da ya kamata a ce akalla an salale mai horaswa wato Brendan Rodgers na ƙungiyar ta wato Leicester City kenan. Kazalika ɗayan wasa da aka fafata ma dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ne da ci 2-0, inda ƙungiyar ta West Ham United ƙarƙashin jagorancin David Moyes ta rashin nasara cikin wasanni 5 a jere. Kaga kuwa akwai jan aiki a gaban mai horaswa David Moyes, duba da cewar mahukunta ƙungiyar ta wato West Ham United sun yi cefanen makudan kuɗaɗe ne don ganin cewar ƙungiyar ta West Ham United ta samu kanta kuma ta taka rawar gani. Gianluca Scamacca da kuma ɗan wasa wato Lucas Paqueta har yanzu dai ba mu ga wata guduma ta musamman da suka bayar a cikin wannan tawaga ba, amma za mu jira mu gani shin wani shiri ne David Moyes yake da shi na ganin ya shawo kan al'amura a ƙungiyar ta wato West Ham United a daidai wannan lokaci, duba da cewar ita ma ƙungiyar ta West Ham United ta fara tunkarar ƙalubalen nutsewa a cikin wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu tsallake ƙungiyar ta West Ham United mu dubi jerin wasanni da za a fafata a ranar Asabar da ranar Lahadi a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A ranar Asabar dai 31 ga watan Disambar shekara ta 2022 da muke ciki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves za ta karɓa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya. AFC Bournemouth da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ƙarfe 4, Fulham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ƙarfe 4, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da misalin ƙarfe 4, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United shi ma ƙarfe 4, a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne da misalin ƙarfe 6:30 na yamma agogon Najeriya. Ranar Lahadi Tottenham Hotspur da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, wanda hakan zai kasance ranar wato bikin sabuwar shekara kenan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasan ƙarshe da za a fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayanai da ke fitowa dangane da jerin wasanni da za a fafata kenan. Idan muka ɗauki jerin wasanni da manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila za su fafata, kama daga Manchester United wanda su ne za su fara karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da misalin ƙarfe 1:30. Kuma wannan babban wasa a filin wasa na Molineux shine wasa na farko da mai horaswa wato Julen Lopetegui zai jagoranci ƙungiyarsa ta Wolves din a filin wasan, wanda hakan zai kasance wasa na farko da mai horaswan zai gana da magoya bayan ƙungiyar ta wato Wolves a filin wasan ta. Hakan dai zai kasance wani babban wasa ne ga 'yan wasan dan ganin cewar sun nuna abubuwa fa sun samu sauyi, duk da cewar a karawarsu ta farko da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton mun ga yadda ƙungiyar ta Wolves ta nuna jajircewa inda ta doke Everton a ƙarshen wannan wasa har da ci 2-1, kuma ta kwashi maki 3, wanda hakan ya sanya ta fice daga ƙasan teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ga ta gari ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda tuni ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest da ci 3-0 a wasan ƙarshe da suka fafata. Kuma ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves din ana ganin cewar irin salon da take amfani da shi kusan irin salo ne da mai horaswa Erik ten Hag yake buƙata, na ganin cewar 'yan wasansa sun dukufa ka'in da na'in kuma sun nemo ƙwallo ta halin koya ne, inda ƙungiyar ta Manchester United a wannan kakar ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya karɓan katin gargaɗi, inda ta karɓi katin gargaɗi har guda 40 bayan uku da ta karɓa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a wato tsakiyar makon da ya gabata. To ka dai ji bayani, ƙungiyar ta Wolves za ta karɓa kuncin Manchester United tare da sabon mai horar da ita Julen Lopetegui a filin wasanta. A inda za mu jira mu gani shin ya abubuwa za su kasance, duba da cewar Manchester United din a halin yanzu tana yunkuri dan ganin cewar ta rage tazarar da ke tsakaninta da jerin kungiyoyi da ke samanta a wannan teburi, kuma tana fatan samun gurbin takale da a gasar cin kofin zakaru. Kaga kuwa duk ƙungiyar da take buƙatar wannan abu dole ta jajirce ta doke kungiyoyi irin su Wolves dan ganin ta tsallake zuwa wannan mataki. Amma a kowane kaka kuma a koda yaushe ƙungiyar ta Wolves ta kasance kamar goruba ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, inda sai ta guguya ta guguya da kyar take samu da doke ta, Wanda mafi akasarin lokuta ma United din bata cika doke ta ba ko shakka babu. To za dai mu jira mu ga wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya. Kazalika ko idan muka tsallake wannan kara mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, inda Manchester City take shirin kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Kuma tuni muka ji mai horar da 'yan wasan Everton din wato Frank Lampard ya yi kalamai dangane da fitaccen ɗan wasa Erling Braut Haaland, wanda a kodayaushe a daidai wannan gabar inda har za kara da Manchester City abin da zai kasance abin magana kenan dan wasa Erling Braut Haaland ko shakka babu. To tuni dai muka ga bayanin da mai horaswa Frank Lampard ya dangane da Erling Haaland, inda ya bayyana cewar ya yi yunkurin cefano wannan dan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a lokacin yana horas da 'yan wasan Chelsea, amma sai dai hakarsa bata cimma ruwa ba, yayin da a halin yanzu kungiyarsa ta Everton take shirin tunkarar Manchester City tare da wannan dan wasa, wanda tuni ya zura kwallaye 20 cikin wasanni 14 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Kalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton babba, inda Erling Braut Haaland yake taka irin wannan rawa ko shakka babu duk ƙungiyar da za ta tunkare shi fa sai ta gyara shirin ta kuma ta zage damtse dan ganin cewa ta dakatar da shi daga zura kwallaye da dama a raganta. Erling Braut Haaland duk inda ya ga dama baya wasa da ita ko shakka babu. To ƙungiyar dai ta Everton a wannan kakar ita din ma ba ta nan ne ba ta can, inda take ci gaba da yin tangal-tangal. Yayin da mun game yadda mai horaswa Frank Lampard dan shirya abubuwa a ɓangaren tsaron baya da kuma wato tsakiyar fili na ƙungiyar ta Everton. Yayin da dai inda ƙungiyar ta wato Everton take fuskantar ƙalubale shine ɓangaren zira kwallaye. A wannan kakar dai daga baki ɗaya ƙungiyar ta Everton kwallaye 14 ta zira cikin wasanni 18, inda idan baka manta ba da Erling Braut Haaland shi kadai ya zira kwallaye 25 wa Manchester City, kunce kwallaye 26 ma a Manchester City a wannan kakar, inda ke da kwallaye 20 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Irin kalubalen da ke gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton kenan a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na wato Etihad kenan da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United za ta dangana filin wasa na St James, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda kowace ƙungiya ce za ta kara da wato Newcastle din ta san fa akwai aiki a gabanta sakamakon irin wannan rawa da ƙungiyar ta wato Newcastle take taka a wannan kakar. Kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wacce take ci gaba da kasancewa a saman teburi, a iya cewar ko a jikinta ko mai faru a karawar Manchester City da Everton da kuma Newcastle United da Leeds United, duba da cewar duka waɗannan ƙungiyoyi za su riga ta taka lida, amma ko mai faru ba za ta sako a saman teburi ba. Arsenal dai za ta kara da Brighton, wacce tuni muka gaice Brighton ɗin ta doke ta a karawar da suka yi a wato gasar cin kofin Carabao. Kuma za mu jira mu ga yacce Mikel Arteta da kuma 'yan wasansa za su yi yunkuri don ganin cewar sun shawo kan wannan abu kuma sun inganta wannan karawa. Amma ina ganin jerin 'yan wasa masu nagarta da ƙungiyar ta Arsenal take da shi a cikin tawagarta, hakan kadai da isa a ce ya bata dama don ganin cewar ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Brighton a wannan kara da za su yi. Kazalika dai kamar yadda ka ji, Tottenham Hotspur a ranar Lahadi za ta barje gumi da Aston Villa. Unai Emery, wanda yake ci gaba da jagorantar kungiyarsa bayan Liverpool ta doke su. Kungiyar ta Tottenham tana sanar da cewar fa a wannan karo an har ta bari Aston Villa ta shiga gaban ta, to mai horaswa Unai Emery ya kware wajen ganin cewar kungiyarsa bata azira mata kwallaye marasa wato dalili ba, inda yake yin digmewa don ganin ya shirya kungiyarsa yadda ya dace kuma ta kare duk wani nasara da ta samu, musamman ma idan ta shiga gaba. Za dai mu jira mu ga yunkuri da Tottenham za ta yi a wannan karawa. Kazalika ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea za ta dangana filin wasa na Nottingham Forest ne, inda za su barje gumi a wannan karawa. Chelsea dai a wannan kakar tana nan ne ita ma ba ta can, a inda wasa na baya bayanan da suka fafata kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, shi din ma dai wannan kara a iya ciwar baya ba fallasa ne. Kwallayen ne kawai Chelsea ta zira kuma ta samu nasarar doki abokiyar karawanta. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham kowa fa na iya doke ta banda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, tunda ƙungiyar ta Liverpool ne kacal ƙungiyar da muka ga ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham, wacce ƙungiyar ta Nottingham Forest ne kacal muka gani ta doke ƙungiyar ta wato Liverpool a wannan kakar, sakamakon irin ƙalubale da ƙungiyar ta Liverpool take fuskanta a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yacce waɗannan wasanni za su gudana ga baki ɗaya gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, a yayin da abubuwa ke shirin sake ɗaukan ɗumi a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kaka na shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna dangane da wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kare ka ta ƙwallon kafa a ko ina kake.
Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.